'Yan uwa masu biyan mu a cikin wannan shafi mai albarka, muna yi muku fatan alkhairi da fatan 'yan uwa kuna cikin ƙoshin lafiya. Wato yau, 'yan uwa masu albarka, yau muna ranar Litinin 9 ga watan Fabrairu shekara ta 2026. Ministan kasuwanci da masana'antu, wato Malam Abdullahi Saidu, ya fara rangadin ziyara a masana'antu da wuraren ayyuka na birnin Zinder, wanda ya samu ziyara a cikin jihar Zinder. Wannan ziyara tana tafiya ne daidai da babban ƙuduri na huɗu na hangen nesa na shugaban ƙasa, wato Janar Abdurrahman Tchiani, wanda ke da nufin tabbatar da wadataccen abinci da kuma tallafawa ƙarfin masaya na 'yan ƙasa, tare da rakiyar manyan jami'an ma'aikatansa da gwamnan jihar Zinder, Kanar Masallaci Muhammad Sani, da kuma shugaban gudanarwa, wato birnin Zinder, wato administrateur délégué Alhaji Isufu Mamman. Ministan ya ziyarci wurare kamar haka: kasuwar Doli da rumbun adana abinci na OPVN da kamfanin iskar gas na HVM Gas, Aliyu Gas da Telit Gas, kamfanin madara na Siferlai, wasu gidajen biredi wato boulangerie. Manufar wannan ziyarar, babban guri ne wannan rangadin shine minista ya gani da idonsa halin da ake ciki a ƙasa, sannan ya tabbatar da aniyar gwamnati na marawa 'yan kasuwa baya domin bunƙasa tattalin arziki da kuma ɗaukaka daraja cin abinci akan sarrafa shi a cikin Nijar, wato consommer nigérien. Ministan ya ƙarfafa wa 'yan kasuwar gwiwa wajen zuba jari don samar da kayayyaki domin kasuwancin cikin gida. Ya jaddada cewa makomar tattalin arzikin Nijar tana ga sarrafa albarkatun ƙasar a cikin gida da kuma ɗaukaka darajar kaya da aka ƙera haka a cikin Nijar, wato Made in Niger, ma'ana abin da aka sarrafa a Nijar kenan. Wannan yana nuni ne da kira ga masu hannu da shuni, ga mutane waɗanda suke da kuɗi, suna da kasuwanci, waɗanda suke oda abubuwa daga waje, wanda za ka samu ƙasarmu Allah ya mata albarka, kuma akwai waɗanda masha Allah tabarakallah sun ƙware ta wannan ɓangaren ta sarrafa irin wasu abubuwa ne. To amma abin da yake kawo musu cikas rashin tallafi da rashin wanda zai tsayuwa ya inganta abin da suke yi. Saboda yau duk yanda kake ƙoƙarin ka ƙware a kan fannin wani abu, in baka da wanda zai agaza ma, to abin kai ma kanka sai ka iya mashi riƙon sakainar kashi, saboda ganin ka za ka yi wahala ce za ka yi wadda ba ta da adadi. To amma dama rayuwa yanda ake tafiya da ita, ni da iyawa kai da kuɗi, ko kuma ni da kuɗi kai da iyawa, to sai mu haɗu sai mu samo wani abu da zai amfane mu gabaki ɗaya kuma ya alfama al'umma, ya amfani al'ummar ƙasa gabaki ɗaya. Shine wannan minista yake nuni ga wannan kira da yake yi, domin ƙasa ba ta taɓa ci gaba idan ya zamanta komi na ƙasar ana yo shi ne daga wani waje ana kawo shi. Shi abin da ake so, in ƙasa kuna da kuɗi ko akwai masu kuɗi cikin ƙasa, suna zuba hannun jari ne su gamu kamar yadda kiran shugaban ƙasa, wato Abdurrahman Tchiani, ya yi ga 'yan kasuwa, ko da kai baka da ƙarfi.
Ka zo ka gamu da ɗan uwanka, ku haɗu, sai ku kawo wani abu na ci gaba a cikin ƙasa. To wannan shi ma yaƙi ne da abin da ya shafi kayayyakin waje su riƙa shigowa cikin ƙasa. Idan ya zamanta ƙasa tana ƙoƙarin inganta nata da kuma wadatar da al'umma, saboda ko da ka ce za ka yin abun, in bai isar al'umma, to dole kana so baka so sai an fita waje an kawo abun. To amma idan aka yi abin domin amfanin al'umma, sai aka wadatar da al'umma da shi, to sai ka gani yau da gobe wanda ake shigowa da shi daga wani waje, sai ka ga abin kuma ba ka sake ganin shi. To wannan abin da na fahimta dai game da shi wannan minista kiran da yi. A nan kuma muke godiya da wannan jan aiki da yake yi, musamman wannan wata da yake zuwa, wato watan Ramadan, da mafi sanin kanmu ne duka a faɗin ƙasar nan tamu ta Nijar, watan nan na Ramadan yana kewayowa, za ka gani duk wani abu yana tashi daga yanda aka san shi yana komawa wani matsayi. Abin da aka saba saida dala 100 sai ga an saida shi jikka ko jikka da hamsin ko 150. Kenan ka ga wannan abu ne wanda sai a hankali. Da haka dai Allah dai Ubangiji ya taimake mu. Allah Ubangiji ya sa albarka cikin wannan ziyarar da shi wannan minista da yi. Haka nan dai muke fatan Allah ka ƙara ɗaukaka ƙasarmu, ka ƙara ɗaukaka al'umma ƙasarmu da kuma sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya. Allah ka taimake mu akan dukkan al'amuranmu na alkhairi.